To a yanzu haka dai har yanzu ba a san macito ba sai miya ta ƙare, musamman kan irin abubuwan da suka faru a majalisar ta da kuma majalisar wakilai, kan yadda aka samu saɓani, musamman dai wajen amincewa da abubuwan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da su, musamman abin da ya shafi maganar hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa da kuma jami'an tsaro. Duk da yake a ɓangare ɗaya waɗansu suna kallon cewa abubuwan da ke tafiya abubuwa ne masu kyawu, domin ba a samu bambance-bambancen ba a tsakani baki ɗaya. Shin yaushe ne za a warware irin waɗannan matsalolin baki ɗaya idan akwai? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A yanzu aka iya cewa ɓangaren jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC sun riga sun shirya tsaf domin tunkarar juna, musamman a zaɓukan shekara ta 2019. Kowanne suna faɗa lokacin bakin su kan yadda suke kallon cewa zaɓen zai karkata, yayin da 'yan jam'iyyar PDP ke kallon cewa akwai buƙatar 'yan jam'iyyar APC koma gefe guda domin lokacin zaɓe ba nasu ba ne a halin yanzu, yayin da jam'iyyar APC ke ce ba abin da jam'iyyar PDP za ta tallata domin ganin cewa 'yan Najeriya sun zaɓe ta. To ko yaya za ta kaya? Abin da za a jira a gani kenan. Nahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 185 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Goratu ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake jaddada matsayinsa na gudanar da sahihin zaɓe a shekara ta 2019 da ƙasashen duniya za su amince da shi. Buhari ya jaddada matsayinsa ne yayin da ya karɓi takardun sababbin jakadun wasu ƙasashe da aka turo Najeriya. Ya ce Najeriya ta kama hanyar gudanar da zaɓe bayan guda biyar da aka yi a baya daga shekara ta 1999 zuwa yanzu, kuma yana da yakinin cewar zaɓen shekara mai zuwa zai gudana a cikin kwanciyar hankali. Ƙasashen da suka turo sababbin jakadun su zuwa Najeriya dai sun haɗa da Japan da Brazil da Rasha da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa. A ranar Laraban nan ne rikici ya barke a majalisar dattawa tsakanin sanatocin jam'iyyar APC da PDP bayan shugaban majalisar Bukola Saraki ya ki amincewa Sanata Godswill Akpabio ya yi magana a zauren majalisar. Saraki dai ya nemi Akpabio ya koma wajen zamansa kafin ya bashi damar faɗin abin da yake so ya faɗa ko kuma ya haƙura da abin da yake so ya faɗa, lamarin da ya sa majalisar ta yamutse. Kafin faruwar hakan da shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa, Sanata Ahmad Lawal, ya buƙaci Saraki ya amince da Akpabio ya yi magana a zauren majalisar, amma hakan bai yiwu ba. Idan dai ba a manta ba, Akpabio ya garzaya birnin London yayin da shugaba Muhammadu Buhari ke zaman hutu, inda a can ya mubaya'ar komawa jam'iyyar APC daga jam'iyyar PDP. Sanatan da ya shiga jam'iyyar APC ɗauke da shirgin nauyin zargin harƙallar danna wasu biliyoyin kuɗaɗe domin hawan shugaba Muhammadu Buhari ke da wuya a shekara ta 2015. Akpabio yana daga cikin waɗanda yaƙi da cin hanci da rashawa ya fara yi wa darar mikiya. Majalisar wakilai ta buƙaci fadar shugaban ƙasa ta fara ci gaba da tattaunawa da 'yan ta'addan Boko Haram domin a samu su sako sauran matan da ke hannunsu. 'Yan majalisar da sun yi kiran ne a ranar Talatin ta gabata yayin da ɗan majalisa daga jihar Imo Chike Okafor ya gabatar da buƙatar cewa akwai buƙatar a ɗauki matakin gaggawa domin ceto sauran mutanen da ke hannun 'yan ta'addan. Chike Okafor ya bayyana wa takwarorinsa cewa kashe Hauwa Liman da 'yan ta'addan suka yi ya haifar musu da baƙin ciki da ma Najeriya baki ɗaya. Wasu 'yan majalisar da suka fafata a lamarin da sun buƙaci shugaba Muhammadu Buhari ya murabus idan har ba za a iya magance matsalolin tsaro da Najeriya ke fuskanta ba. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya karyata rahotannin da ke jingina shi da bidiyon karɓar cin hancin da ake zargin gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da shi. Yayin da yake maidawa kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Malam Muhammad Garba martani, Kwankwaso ya ce baya da wata alaƙa da ɗan jaridar da ya fitar da bidiyon. Dan majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin dai yayi Allah wadai da bidiyon da ya kira na ƙage da aka fitar, inda aka nuna Ganduje yana karɓar cin hancin daloli. Sanata Barau Jibrin ya ce an yi hakan ne domin kawai a bata wa Ganduje suna a idon jama'a. Rikicin jam'iyyar APC a jihar Imo ya ƙara kamari har ta kai ga mataimakin gwamnan jihar Eze Madumere ya yi kace-kace da Rochas Okorocha cewa baya da asali a faɗin jihar. Yanzu haka dai bisa dukkan alamu rigimar ta kai intaha, inda har ta kai ga an fara zagin juna, inda mataimakin gwamnan ya ce idan ana maganar asali ya fi Rochas Okorocha fitowa daga babban gida. Idan dai za a yi tunawa, a baya gwamnan Rochas Okorocha ya ce mataimakinsa Eze Madubar baya da wani tasiri a siyasar jihar Imo. Gwamna Okorocha dai yana ƙoƙarin ƙaƙaba sarkinsa Uche Nwosu ne a matsayin wanda zai gaji kujerarsa a shekara ta 2019. Prince Madubar ya ce rigimarsa da gwamnan ta fara ne sakamakon ƙoƙarin Rochas na ƙaƙaba sarkinsa akan karagar mulki da ƙarfi da yaji. Dan majalisar dattawa Sanata Dino Melaye ya kai kuka ga shugaba Muhammadu Buhari akan yunkurin da ya ce yanzu haka ake yi domin ganin an hallaka shi. Dino Melaye ya bayyana wa shugaba Muhammadu Buhari cewa rundunar 'yan sanda ta jihar Kogi da haɗin gwiwar gwamnatin jihar a ƙarƙashin jagorancin gwamna Yahaya Bello ne suke shirya masa maƙarƙashiya. A cikin wasiƙar da ya rubuta, Melaye ya ce rundunar 'yan sandan Najeriya ta janye masa 'yan sandan da ke bashi kariya tun cikin watan Afrilu, wanda ya ce hakan ya ƙara jefa rayuwarsa a cikin haɗari. Sanata Dino Melaye ya buƙaci shugaba Muhammadu Buhari ya ba shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya umarnin a maida masa 'yan sandan da ke gadinsa, domin a matsayinsa na sanata ya cancanci a bashi kariya. Melaye ya kuma aika da kwafin wasiƙar zuwa ga shugaban alƙalan Najeriya da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International da ƙungiyar tarayyar Turai da gwamnatin ƙasashen Amurka da Canada da Jamus da Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Ƙasashen Yammacin Afirka da Ƙungiyar Ƙasashen Nahiyar Afirka.
Sannu da sauka, dan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A yanzu haka dai a iya cewa buƙatar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aiki wa majalisar tare ko majalisar wakilai ta samu tsallakewa. Dukkaninsu majalisun guda biyu sun zauna kuma sun amince da wannan kudurin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Idan za a iya tunawa, a ranar Talatin nan da ta gabata 'yan majalisar wakilai ba su yi muhawara ba akan abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike musu, tuni suka riga suka amince. Sai dai an samu korafi daga waɗannan jama'a ke kallon cewa abin da majalisar wakilai ta amince daban, abin da majalisar dattawa ta amince daban a ranar Litinin ɗin nan. To ko yaya ake kallon wannan tafiyar baki ɗaya? Domin a ranar Talatar ta gabata majalisar wakilai ta faɗi irin abubuwan ta amince, musamman kan sha'anin ɓangaren tsaro da ita kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wanda aka ce rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu kaso mafi tsoka cikin wanda za su yi ayyuka, musamman a zaɓukan shekara ta 2019. To ko yaya waɗannan ɓangarorin da aka samu da wannan bambance-bambancen za su kai, musamman a fadar shugaban ƙasa, kafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taɓa wannan ƙaramin kasafin kuɗin hannu? Abin da za a jira a gani kenan. Har ila yau ana ci gaba da cece kuce tare da tada jijiyoyin wuya, musamman ne tsakanin 'yan takarar jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC, wanda ake kallon cewa za su fafata a zaɓukan shekara ta 2019, yayin da 'yan jam'iyyar PDP ke kallon cewa akwai buƙatar a duba waɗansu abubuwa, musamman ga jam'iyyar APC ta kasa a tsawon shekaru 4 da ta yi tana gabatar da mulki, kuma alƙawarin ta bata riga ta cika ba. A ɓangare ɗaya ta kuma jam'iyyar APC na cewa shekaru 16 na jam'iyyar PDP, waɗannan abubuwa ya su ta faɗa wa 'yan Najeriya cewa an yi su a cikin wannan shekarun baki ɗaya. To kuma dai me zai faru a waɗannan zaɓuka da za su zo, musamman zaɓukan 'yan majalisar dokoki da jiha da kuma 'yan majalisar wakilai da na dattawa da na gwamnoni da kuma na shugaban ƙasa? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da su, domin har yanzu ba san macito ba sai miya ta ƙare. Har ila yau dai ana ci gaba da cece kuce tare da tofa lokacin baki tare da kuma yin muhawara akan dokar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fita ita kan abin da ya shafi maganar doka ta shidda, wata ake kira a turanci Executive Order 6, wadda ake ci gaba da ayyukanta a gefe guda. A yanzu haka waɗansu na kallon cewa abubuwan da ake yi, musamman waɗannan mutane 50 da aka ambata cewa za a hana su zirga-zirga ko kuma za a hana su fita daga Najeriya zuwa waje, akwai buƙatar a duba domin ya ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya, yayin da wasu lauyoyin ke kallon cewa abin da ya ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya domin an bi dokokin sau da kafa. Akan wannan ne muka tuntuɓi wani masanin harkokin siyasa kuma mai lura da al'amuran yau da kullum, Dr. Abubakar Sadiq Gombe, ya yi ƙarin haske ne kan dalilan da yasa aka fitar da wannan doka da kuma irin tunaninsa akan yadda dokar za ta yi aiki, musamman ganin cewa an magance cin hanci rashawa a Najeriya.
Wannan siyasance ba wani abu ne. Mutane suna da abin da suke tsoro, shi yasa suke ga, amma maganar wannan abu ba wai sabon abu ne ga ƙasashe ko kuma a al'amuran diplomasiya da siyasa a ƙasashen duniya, har ma irin ƙasashen da suka ci gaba suka fi ko ina ikirari a maganar siyasa irin su Amurka. Yanzu alal misali kasan Amurka, in kana da wani kadara a wajen Amurka ko a wata ƙasa, tun da in wani abu ya shafe aka ci mutuncinka ko aka nemi a tozartar da kai a matsayin ka na ɗan ƙasa, Amurka tana iya tashi ta shiga wannan al'amarin kamar yadda an taɓa mutuncin ta don ta nema maka hakkinka ta kare maka. To shi yasa suka tana sa haraji akan duk wani abu da mutum yake da shi a waje, wanda shi ne musabbabin abin da Najeriya ta yi na irin waɗannan abubuwa. To waɗannan 'yan ƙasa an same su suna da irin waɗannan kadarori. Bayan suna da irin waɗannan kadarori, hanyoyin da aka bi aka samu waɗannan kadarori tun da dama ba wasu koyi ba ne, mutane ne da aka sani kan su fara neman wata dama ta ainihin jagorancin al'umma. Da suka samu wannan dama, ko suna cikin ta ko sanda suka bari, kuma aka ga abin da suka bari ko wasu abubuwa da suke da shi a waje da gida da ya wuce abin da sanda za su shiga ainihin mataki na jagoranci ko aka ba su amanar al'umma ba su da wannan abu ko ɗaya bisa ɗarinsa. Gwamnati tana da hujjar ta nemi me gurbin wannan abu. Ka san al'amuran ƙasar nan yadda abubuwa suke, kuma yadda abubuwa suka ɓaci su gurɓacin da mutane kawai duk da za su nema su kawo baya shi al'amari shi suke kallo. In ba haka ba, ai zai yiwu gwamnati tana kan bincike akan abu wajen shekara 2 ne aka yi wannan abu, amma kafin aka yi ga fidda wannan abu dole sai an jira dokan nan ta fara aiki. To dokan nan kafin ta zo, wancan mutane har yanzu da abubuwan su a gaban kuliya. In ma sun koma ga Allah, abubuwan su suke ga yana gaban kuliya, kafin a gama tantancewa wasu suna sane da wancan abun suka fitar da shi, ai gwamnatin ta fito ta ce ba ita ta sake wannan suna ba. Amma ba zai gaza cewa sanda aka fara wannan bincike ko wannan yunkuri suna raye kuma suna da wannan zargi a kansu yana gaban kotuna ba. Saboda haka dan akwai wannan, gwamnati yanzu bata fitar ta tantance ba wanda suka sani tun.
An ji jam'iyyar hamayya tana kalubalantar jam'iyyar APC akan cewa mai yasa sai yanzu ne ake ƙoƙarin takura ma wa'annan mutane 50 din.
Zaɓen nan da jama'a ake.
Yin sa. Jama'an nan kowa ya sani yau mafi yawancin jihohin ƙasar na ƙarƙashin wace jam'iyya suke. Bangarorin da suka fi kowa yawan al'umma na zaɓen nan, daga arewa maso yamma, kudu maso yamma, arewa maso gabas, duk a ƙarƙashin wace jam'iyya take control? Kudu maso kudu da kudu gabas nan gaba ɗayan kaɗa kuri'unsu ba su kai na arewa maso yamma na Najeriya ba. To ina ne maganan faɗuwa zaɓen nan? Kuma waye aka fito da shi takarar nan da ake ga ya kai ya kawo faɗuwan nan na zaɓe ga wannan jam'iyya mai mulki? Wannan ba shine magana ba. Magana da muke, wannan abu fa ana yin shekaru da yawa aka fara wannan abun nan daga zuwan Buhari nan, amma sai da ya samu doka na cewa zai iya ainihin dokan nan an yadda da ita na executive order bill. To ba a yadda da doka ba, ya zai fitar sunan mutane har ya ce doka za ta yi tasiri a kansu bayan dokan bata zama doka ba a ƙasa? Ai ya kamata mutane suna amfani da hankalinsu akan irin wannan. Amma kuma duk da haka gwamnatin ta ce ma ba shi ne sunan da ta fitar, ita bata ba da sunan da ma. Amma dai ba ƙarya waɗannan suna daga cikin waɗanda suke da matsaloli da ke da hukumar bincike na cin hanci da rashawa da sama da faɗi da babaki na dukiyar ƙasa, amma ba su ne abin da ta. Saboda haka mutane yasa suke riga malam masallaci a al'amura, ya jira ai abin zai zo dai. Kuma wanda bai da wani abun ɓoye ko abun gudu, me nasa da zai fara kuka tun ba je ko ina ba? Ai wani abu ne kawai na daban.
Dr. Abubakar Sadiq Gombe kenan, wani masani kan harkokin da suka shafi siyasa, ya fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo, ke tofa albarkacin bakinsa kan wacce doka ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato doka ta shida wacce ake kira a turanci executive order, wanda ya ce abubuwa ne masu kyau a cikinta, musamman ita wannan doka ta shida, domin a gan cewa an magance cin hanci rashawa a wannan ƙasa a Najeriya. Shi kuwa shugaban wata ƙungiyar farar hula a Najeriya, Awal Musa Rafsanjani, ya ce ganin da aka yi wa tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayo Fayose a hukumar EFCC abu ne kawai da ya kamata a kira shi wasan kwaikwayo, domin lokaci na zuwa da ita hukumar EFCC za ta damƙo shi. Kamata ya yi ma ya zaman sa ba sai ya je ba, domin akwai abubuwa da dama da aka lissafa da ake kallon cewa idan ita hukumar EFCC zaran tana neman shi, to za ta je duk inda yake domin a nemo shi.
Mu kawai muna ga wannan kamar so yake kawo wasa a cikin al'amuran da manyan batu ne wanda ya riga ya kwaba ya yi ake zargin su da kan cewa ya yi abu da ka saba wa tsarin kashe kuɗi a na ƙasa da kuma jiha, da irin albazarbanci da ya yi. Shi ta ake so kawai ya mai da abin kamar abin wasa. Ba haka ba, gaskiyar magana ba da za a yi a ce ya yi irin wannan wato albazarmancin talakawa ɗin jama'a kuma ya ce wai sai mai da abin kamar wasan drama. Saboda haka mu muna kira ga FD a yi ƙoƙari tabbatar da kan cewa wannan al'amari ba mai da shi al'amarin wasa ba, abu ne wanda yake an yi wa ake abin da ba daidai ba. Saboda haka dole ne a tabbatar da cewa an tuhume shi. In aka same shi da laifukan da ake zargin sa da shi, to dole ne a tabbatar da kan cewa ya amayo da waɗannan kuɗaɗe kuma an gurfanar da shi don a tabbatar da kan cewa haka ba ta sake saduwa ba a nan gaba.
Masu iya magana kan ce ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. A sakamakon gaskiyan da shi wannan gwamnan ya taka ne ma har ya samu ƙarfin gwiwan kai shi hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. Ba ku ganin cewa ya kamata a ma jinjina mai, shine kusan gwamna na farko da ya taɓa irin wannan abun?
A'a, a yau wannan ba abin jinawa ba ne. In ka ga irin tattakin da yake yi, dama ai ina nema ya mai da abin kamar abin wasan yara dan kada a nema a tuhume shi. Saboda haka wannan ba wai magana ce da za a ce za a saurare shi ba. Ya dace a tuhume shi, a san da kan cewa duka laifukan da ake zargin sa da shi an bincike shi, kuma in akwai laifukan da ake ganin cewa ya sa cikin jiha, to idan amayo su.
Zuwa yanzu kuma ga wata badakala nan a jihar Kano dangane da faifan bidiyo da ke yawo yanzu haka, wanda wani ɗan jarida da ya fito da su na cewa gwamnan jihar Kano, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, yana amsan wani kaso daga cikin kwangila da aka bai ma wasu 'yan kwangila a nan jihar Kano. Daga ɓangaren ku, menene sahihancin wannan bidiyon ku a gurin ku?
Babban abin da muke kira shine zamanto in dai har za a yi gaskiya da adalci, to wannan gwamna dole ne ya sauka daga kan kagaransa, a yi bincike don a tabbatar da ingancin wannan fefe da na bidiyo da aka sa. To in ba haka ba, to zai yi wahala a yi wani bincike na gaskiya da adalci, saboda in dai a matsayinsa na gwamna sai ba zai sauka ba, to iya jihar sakamakon abin da zai biyo baya wannan ce da 'yan majalisar jiha za. Saboda haka muke kira dole ne shi wannan gwamna na jihar Kano ya ba da dama a yi bincike a tabbatar da hancin wannan zargi da ake masa. Zai yi kana ci gaba da zama akan mulki kuma.
Sannan ka ce a bincike ka, ba zai yi ba. Kuma mun riga mun san cewa yawanci majalisar nan yaran su ne, kuma tsoron sa ma suke ji. Dan kwanaki ma da aka gama primary election, a wasu suka yi bara'a akan an ƙwace kujera, a yi har sa aka yi aka ɗore su a cikin police station. Saboda haka wannan ni na ga cewa babban yadda za a yi dan a tabbatar da ingancin wannan bincike da za a yi shine dole ne ya sauka, dole ne sauka ibada dama a yi cikakken bincike a dan a tabbatar da hancin wannan al'amari da yi. In har an same shi da laifi, to ba wai kawai a kore shi ba, a'a, dole ne a dore shi amma yau da kuɗaɗen da ya riga karɓa.
Ba ku ganin cewa shi gwamna yana sanye da riga ta kariya, ba wani irin hukunci da za a iya ɗauka a kansa har sai in ya sauka daga kan mulki?
A'a, a shi ne na ce ma dai har da gaske ake da yana maganar ya ce shi kamar misali Khadimul Islam ne, kuma ina maganar kan cewa suna yaƙi hanci da rashawa a yanzu. To kaga ai ya dace a ce duk wanda yake yaƙi da cin hanci da rashawa, wannan ta faru, to ya to kama ya ba da dama a yi a kai, shi ne kawai zai tabbatar da hanci ko ba ɗau wani mataki a kansa ba saboda kariyar da yake da shi, amma zai sauka da wuce gadi a yi bincike da gaskiya don a tabbatar da kan wato hancin abin zargin da ake masa.
Awal Musa Rafsanjani kenan, shugaban wata ƙungiya ta farar hula a Najeriya, ke tofa albarkacin bakin sa kan batuwan suka shafi maganar yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda ake kallon wannan gwamnatin ƙasar Muhammadu Buhari ta sanya a gaba, da kuma irin fahimtar su da suke ɓangare guda, musamman a ɓangaren ƙungiyoyi na fararen hula. Barista Aliyu Abdullahi ya ce bai ga wani abin damun kai, musamman a zaɓen da za a yi na shekara ta 2019 tsakanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da Atiku Abubakar. Ya ce abubuwa da suke a fili, domin 'yan Najeriya su ne za su tantance a lokutan zaɓe da wanda ya ba da da wanda bai ba da ba, da abubuwan da aka yi da abubuwan da ba a yi ba, da an fahimtar cewa ga irin yadda yake tafiya, ga kuma irin abubuwan da ake tafiya a gefe guda.
Lalle akwai haske a tafiyar mu na jam'iyyar APC da kuma shi shugaba Muhammadu Buhari. A dan komai ba, na babban dalili shine shugaba Muhammadu Buhari za a duba ayyukan da ya yi a wannan shekara 3 da rabin nan, kuma za a zaɓe shi bisa irin abubuwan da ya yi. Na biyu, ɗan takarar da aka fitar daga jam'iyyar hamayya, jam'iyyar PDP, ɗan takara ne da ya zo da wato abin da muke kira a turance excess baggage. Wannan ɗan takara, abu da sa muka yi murna mu da fitowar shi ba don wani abu ba ne, saboda da ita jam'iyyar PDP ta yi kuwa a gari wai ita sun canza halayensu, a gafarta musu, sun koma sabbin mutane, kuma a fi rebranding. Da aka wayi gari da suka koma kan aman da suka yi. Me ma'anar haka? Da wani wanda ya yi sha shekara 8 a matsayin mutum na biyu a ƙasar nan. Sannan mun san irin abubuwan eh ba shi wani shugaban ƙasa, amma akwai abubuwa da suke ƙarƙashin shi. Akwai misali, kaga shi ya jagoranci sayar da kamfanannikan arzikin ƙasar Najeriya a wannan lokacin da ya shekara 8. A cikin abubuwan da suka sayar kamfaninnikan masu ci, akwai kamfanin Nitel wanda suka yi badakala suka sayar wa kawunansu da abokanansu da kwayensu, kuma bayan sun sayar ba a kan kuɗi kalilan ba, a kan asalin farashin da ya kamata su sayar da wannan ba. Yanzu kuma liabilities da biyo ba, irin mutane da ya kamata a sallama ma'aikatan waɗannan kamfanin ba a sallame su ba tun wannan shekarun ba, sai a zamanin gwamnati Muhammadu Buhari shine yanzu a ƙashin jagoranci shugaba Muhammadu Buhari an fara biyan su.
Zargi kuke na cewa Atiku Abubakar an akwai zargin cin hanci da rashawa a kansa. Sakamakon shi da bakinsa an ji kwanakin baya fito yana cewa babu wani zargin cin hanci da rashawa a kansa. Gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta fito ta wanke shi.
Wannan ba daidai ba ne a ce wai zargi ake yi kaɗai. Akwai indictment. Indictment ya fi ƙarfin zargi. Shi bai kai conviction ba, shi ba kotu ba ne ta tabbatar, amma wato irin kwamiti na bincike da majalisar dattawa na Najeriya suka kafa sun same shi ya yi ciki da wasu kuɗi a badakala da aka yi a wato hukumar nan da ake kira PTDF, wanda take kula da kai mutane makarantu ƙasashen waje don koya musu hanyoyin sana'a na ma'adinan mai. An same shi kuma in ka tsallaka ka fita daga ƙasar nan a ƙasar Amurka, an same shi a cikin wani bincike da ake yi na wani ɗan majalisar na ƙasar Amurka, wato Congressman William Jefferson, a cikin badakala da aka yi a wasu kamfanin na Halliburton.
Duk Irin wayannan yarfiya da kuke so kuwa shi Atiku Abubakar, sakamakon kuna ganin cewa gwamnatin ku ta APC ta gaza ne yasa kuke ƙoƙarin ƙirƙiro da irin wayannan ababen ku goga mai kashin kaza?
Wannan abu ba mu muka kirkiro da shi ba. Duk abin da na gaya maka yana rubuce a littattafai da dama na tarihi, kuma shi tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ya rubuta a cikin littafin shi Not Under My Watch. Duk waɗannan abubuwan da na gaya maka, duk kaje wannan littafi za ka iya samun bi da bi abin da na faɗa. Kuma a Atiku Abubakar in yana da kashi ko kuma in yana da hannu. Bari in gaya maka, lokacin da gwamnatin nan ta zo aka ce dama za a yi yaƙi da cin hanci da almundahana, ko ba haka ba? Abin da shugaban Muhammadu Buhari ya fara da farko, ya ce a ba shi shawara tukuna ta ina zai fara yaƙin nan, ko ya fara ne da kuma wani lokaci zai fara, ya fara ne tun lokacin da aka samu 'yancin kai ko lokacin da ya koma hannun hula. Sai ya ce kai, bari ya fara da gwamnati wanda ta shige yanzu. Da ka san dalili, saboda mun san irin kuɗin da aka kashe a siyasar da ta gabata na shekara 2015.
Barista Aliyu Abdullahi kenan, wani lauya mai zaman kansa a birnin tarayya Abuja, ke tuba lokacin bakinsa kan abubuwan da yake kallon cewa zai faru tsakanin shugaban Muhammadu Buhari da kuma Atiku Abubakar. Sai wasiƙun masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
A yayin da Sanata Ademola Adeleke yake wuce zafin shan kaye a zaɓen gwamnan jihar Osun da ta gabata, gwamnatin tarayya ta maka shi a kotu sakamakon magudin jarabawan NECO. Don haka ne 'yan Najeriya suka bayyana ra'ayika mabambanta a shafinmu na sada zumunta. Alhaji Kabiru Highlanders shigo waye da cewa hakan yayi kyau. Shi ko Awwal mai siminti samu naka cewa yayi wannan yayi daidai, haka gara a bincike shi a ji inda ya samo nashi NECO din. Shi ko Alhaji Yaro Bulbula cewa yayi hakan yayi saboda babu wanda ya fi ƙarfin doka. Garba na hali kan ba Kebbi State cewa yayi wannan mataki na gwamnatin tarayya yayi daidai. Shi ko Lukman Hassan cewa yayi babban magana, ba za a bar shi ya ji da guda ɗaya ba, Allah ya ƙara wa Baba Buhari lahiya. Shi ko ɗan Asabe Westman cewa yayi tabarman kunya wai da hauka ake naɗe ta. Shi ko ɗan Asabe Westman cewa yayi tabarman kunya wai da hauka ake naɗe ta. Abubakar Ibrahim shi kuma cewa yayi kotu ta yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Saƙon Abubakar Ibrahim daga Angon Keke Jos. Muhammad Tela shi kuma cewa yayi to wai shi mai yin ƙarya ya yi jami'a har da yake tuhumar wani? Ya kamata a dinga yin abin da zai amfani al'umma, ba wannan batun taku ba. Shi ko Nasiru Hamza Hamdala cewa yayi wai mai yasa wasu 'yan siyasa suke amfani da shaidar karatu na bogi bayan sun san cewa a cikin siyasa akwai tonon asiri mai yawan gaske? To gaskiya mun ji daɗin wannan mataki na gwamnatin tarayya, muna fatan za a yi hukunci, kar a bar wannan magana ta wuce a haka. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Sako daga Nasiru Hamdala daga garin Tafar Najeriya. Mamuda Waziri Jos Waziri cewa ya Allah ya sa mu dace, yau gare ka gobe ga wani, ayi adalci dai. Mu'azu Shu'aibu cewa ya wannan ai kaɗan aka gani aikin gwamnatin APC, wanda suka ga yana da al'umma amma baya APC sai su kago shari su mallamai, Allah ya kyauta. Sako daga Ma'azu Oyo Jos. Haruna Muhammad ta cewa magudin jarabawa a Najeriya ba bakon abu ba ne, sai dai fata na Allah sa gwamnati ta hankalta da laifinta. Sako daga Haruna. Shi ko Lawan Ashira yan Doma cewa ya gaskiya wannan abin yayi kyau wallahi, saboda 'yan siyasa muna amfani da kuɗi da mulki domin yin magudin jarabawa. Allah ka tona asirin makasa ƙasata. Shi ko Hamza Ishaq Buton cewa ya shigo waye da dariya, inda ya fara da ha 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 ha, sai ci gaba da cewa wannan yayi kyau, namu ba irin nasu ba ne, mu dai fatan mu Allah ka ba mu shugabanni kamar irin su shugaba Buhari, amin. Sako daga Hamza Chief My 12 Lagos, Nigeria. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ta an tayo sakonnin ku a wannan shafi namu na Facebook Turbar Demokaradiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, kuma kaucewa barin zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa domin gaya wa duniya irin korafe-korafen ku dangane da salon mulkin wanda suke mulkantar ku. Ku ci gaba da turo mana saƙonni a kowane lokaci. Kabba dai a manta a kaucewa barin zance, banda kuma yi ma wani kage ko wani abu makamancin haka. Mun gode.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Babangida Bangis aga ya gama karantowa.
Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashiru Sani Bazanga, ja mu je.
To Malam Tinau ya ce mugunta fitsarin fako, idan dai ka yi sai ya taɓo ka. To gashi nan wasu sun ɗauko shi asalin fitsarin fakon kuma suna ta kuri, wai su suna ganin sun samo wata 'yar gangare. Shikenan a hau keke a je in ba burki, muna ganin baka san fitsarin fako ba ne. Ba nan take ba, an danna budari aka kun ga wallahi ku bar murna, wai karanka ya kama zaki, haƙorin shine matsala. Don in ba a mutu ba to za a sha wuya, in an wasa har abada ba a miƙewa. Allah ya raba mu da ƙarkon kifi bayan gashi ya fito daga cikin teku. Al'amarin nan a yi a hankali. Malam Tinau ya ce ya dai gaya wa matan sarki abin nan da ke kanta, idan ta waiwaya za ta iya ganewa, domin duniya susar jaki ce. Kaga to shikenan, ga fili ga doki, a ji su kuwa. Wanda duk ya ce iya ba za ta rintsa ba, ya tabbatar shi ma haka nan zai kwana. Amma in ana musu a ci gaba haka, maganar wai an ware su o'o kuma da su o'o da su o'o ba za a bari ba, wai ba za su sake ba, kuma su za a bullo da dubara dan a hana su. To shikenan, ai talaka yana nan kuma ba zai taɓa bari ba, don ƙuri'ar ai a hannun shi take, kuma tashi ce, yana da irin nasa fasahar da kuma dubarar dan ba za ya sake ba. An riga an sha mu mun warke, in ji Malam Tinau, tun muna 'yan yara. Amma a sani ba girin-girin ba, wanda duk yake ganin shi ya iya keta kuma zai yi mugunta, to waɗanda kake son sawa ai suna da iyaye, suna da 'yan uwa, suna da dangi. Waɗanda kake hanawa su ma 'yan dangin ne, kuma 'yan ƙasa ne kamar ka irinka, baka fi su ƙasar ba. Don haka da abin da za ka yi idan ka ciza to a riƙa hurawa, in ko an ƙi to ba za a haye ba. 2019 kamar gobe take zuwa, don saura ƙirs jifan yara.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a garuruwan ku, jihohin ku, ƙananan hukumomin ku da ma ƙasashen ku da kuke kallon wannan shi na Turbar Demokradiyya. Za ku iya turo waɗannan sakonnin naku ne a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryenmu da suka gabata a shafin YouTube, suna da mun jibge a gare ku. Da zaran kun shiga YouTube din za ku rubuta Turbar Demokradiyya, waɗannan shirye-shirye za su fito gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.